Alaikum jama'a, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna ɗauke da maganunuwa kala-kala, amma dai wannan karan za mu yi magana ne akan basur. Shi dai basur, yau da gobe yawan shan zaƙi da maiƙo da yaji su suke koma ƙasan dubura. Wani za su kwale duburarsa, yayin da zai ba haya sai duburarsa ta zazzago, wani kuma zai masa ƙurji. Cikin yadda Allah muna ɗauke da maganin basur wanda za mu ɗora ka a kai, ko da ku aiki za a yi ma ba sai an yi maka ba, zai narke a sauƙaƙe. Shi ne muke ba da maganinsa. Lalle waɗannan zaƙi da maiƙo su suke koma da yaji su taru a ƙasan dubura su haifar da wannan yanayi. Amma muna ɗauke da maganin basir wanda in Allah ya so ya yarda, in duburarka tana zazzagowa za ta daina, idan kuma kumburi ta yi za ta sace, in kuma kumbura ma ciki yake, in Allah ya so ya yarda zai daina. Cikin yardar Allah muna ba da maganinsa nau'i-nau'i, sannan muna ba da maganin abin da ya shafi hanta, zuciya, ƙoda, cutar asma, abin da ya shafi sikila cikin yardar Allah. Kuma mun ɗauka mun ba wa mutane da yawa suna gode mana cikin yardar Allah. Ni dai muna zaune a Bacirawa, titin layin Madugu ɓangaren yamma. Idan ka shigo daidai da gidan layin gidan mai gari, muna dab da bakin titi, rumfanmu tana nan an rubuta Kaucin Kaba. Haza wasa lambar wayata ita ce 07082432190. In ta WhatsApp za ka neme mu, falillahi alhamdu. Idan kuma ta WhatsApp za ka neme mu, babu laifi. Idan kuma ta waya za ka neme mu, sannan muna yin mobil na abin duk da kake so mu tsara shi, mu aika ma da shi duk inda kake a zaune cikin yardar Allah, kuma ka ga yadda kake so cikin yardar Allah. Haza wa salam, ku huta lafiya.